Danja.
Rabo da ke. Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari. Ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ketawa. So ne marari abin a faharina. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali, tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya, tunda na baki masauki. Karki yada ne, a san ki na yi nisa. Ki duba lokaci, kada a kan ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na nace. Da an yi fatiya mun zamto ɗaya, ko ba magiya ban miki kishiya, ni dai buƙatata ina yawan fata, ki sani tatata gidanmu mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare a bar kallona. Albishiri nake wa kaina, sai ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi roƙona, soyayya ta mini rana, a zama ba mu rabo da juna, soyayya a dangare. So a zahiri na yi marari, so mai alkhairi, tako a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, ƙofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan fake, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina.
Bintu, ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Ba don komai ba shine zamana da ke na aure ba zai yiwu ba. Sakamakon dukkaninmu da ni da ke da kowa ma an ɗauka Mariya ta mutu. So kin ga ashe bata mutu ba.
Don girman Allah kakka min haka. Wallahi ina son ka.
Ai ba yi na ba ne. Haka shari'a ta zo da shi. Tunda har yayarki ta bayyana, ai dole ne aurenmu ya warware. Ki tafi, na sake ki.
Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ina son ka.
Wallahi wani ne ya kira ni daga Canada.
Yake cewa shi ne mijin Sheila, kuma suna da dan wani abu da za su zo kamar ko excursion ne za su zo Najeriya.
To.
Eh, to shi ne yake cewa zai zo kuma yana so ya ga 'yan uwanta. Sai nace to bari in gaya maka.
A lalle ya kyauta, lalle ya kyauta. Yaushe zai zo?
Ah, ya ce wannan Monday mai zuwa. This coming Monday.
Ni kuma ai Monday bana nan. Saboda na gaya ma ai zan je Abuja.
To shi maybe sai dai ko to in ya zo din da diyar da muka yi.
A tunda kana na ai shikenan.
To shikenan,
Eh, shikenan, ba matsala ai. Da ko na so na gaishe wallahi.
Wallahi tallahi.
Amma ba matsala. Bari ina zuwa.
Sheila kenan. To kin je kin ɗauko ni bature ya sani ma ko ba ma ko ba ma da.
To kaga dai soyayyar mu ta kan kama ko?
To, gaskiya ne dai ina matuƙar tsoron friend ɗina. Kin ga ba daɗi na yi betray ɗin shi.
To ko shi ya samu wata sabuwar budurwa ai mantawa zai yi da ni ko? Me a ciki dan kayi soyayya da budurwa abokinka? Kuma ai na ga dai ba soyayya muka taɓa yi da shi ba ko?
Haka ne. Anyways.
Hello? Kin ga mu muna zaune a jikin mangwaro, bishiyar mangwaro, ki sauri da Allah ki zo. Okay.
Why are you making call with?
Wallahi wata ƙawata ce kaga rigima suke, shine zan ma rigima fashin baki yau.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
Na yawan samun matsaloli dai dama da ya soyayya.
Ya gai.
Gara da Allah ya kawo ka. Idan ka ya gane maka abin da abokinka yake aikatawa. Kaga da ka turo shi kace kana suna. Ashe ba soyayya ka ya zo ya wallafa ba. Bayan tafiyar shi ya zo gurina ya ce kana suna, na ce mishi ayya masha Allah ni ma na ji daɗi ina son ka. Ashe ba abin da ya zo wallafa ba kenan, kullum ta Allah dare safiya chatin WhatsApp firikol tsakar dare babu abin da baya kira na. Shi yasa na ce ka zo ka gani da idonka.
Yaushe muka yaka da ke?
Gashi kuwa.
Kai dama abin
Wallahi sharri ne aboki, wallahi sharri take min.
Ba wani sharri.
Kawai cin
Ka san girman Allah, wallahi sharri take nema ta Aboki, listen to me, wannan ba haka aka yi ba.
Abin da ya turo ka kai mun. A ciki.
Cika shi mana ne mana haba, me haka?
Me haka?
Sharri take min wallahi, ya kamata ka gane su take ta hada mu.
Ba magana cin za ta haɗa mu.
Kai kuma haka ake yi kawai sai ka zo ka shaƙe
Yanzu ba tare da mutum. Ba tare da ganku ba.
To ka sani ita na kira ni fa ta canzo, kuma ka zo kana nema ka dake ni, kana ganin zan ci amanar ka.
Da ta kira ka sai ka zo ka zauna kuna magana soyayya, kana nufin duk ban ji ba ne?
Me ya haɗa ku? Me yasa za ka shaƙe shaka?
Wannan gayan ba shi da alƙawari da kake ganin sa.
Haba abokina.
Magana muka shirya tiryan tiryan da shi, amma ga ya biyo ta bayana yana cin dunduniya na.
Hakuri za ka yi. Zo mu tafi mutumin.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
So you are Sheila's husband?
Yeah, I'm Sheila's husband. I'm French Canadian.
Oh, good to see you.
Nice to meet you.
Good to see you.
Nice No, I have my flight in 2 hours.
Please, let's go in. Let's go in. So that we You have your flight in 2 hours?
Yes, I'm going back.
So this is Sheila's husband. So she went all the way to Canada to marry this man.
Come to think of it, na Christian wedding they do, abi Islamic wedding?
I wonder.
I wonder. This man is old enough to be her father.
See you.
So I promised her when I come to Nigeria, I will come and see her family.
Okay, wato da ta cinye mana kuɗi ta tafi ta kai maka shine kai ka biyo za ka ƙara ko?
What?
Like dollars I'm talking about.
Yeah, dollars.
No, I'm just saying that kamar a Canada irin dai su na san ai suna da kuɗin su daban. No, I'm just saying something that no, sorry, it doesn't make sense. Doesn't make sense. But where is she? When is she coming back? Our mom is worried. She wants to see her.
Yeah, you know she's working in a restaurant.
Restaurant? For that matter, Sheila now works.
So she cannot come now because she's one of the best staffs there.
Ah, so Sheila is a waiter. Ah.
My sister works in a restaurant?
Yeah, she works.
Sheila?
Yes.
But wait, she went with a lot of money, a lot of dollars.
What?
Part of her inheritance, she went with it.
Did you say dollars?
Where is it? Have you not seen the money?
Oh, we spent it together and we enjoyed ourselves and we are still together. We don't have any problem.
Yau ga ɗan jakar uba.
What?
You,
Okay, I'm going because of my flight. Yeah, I'm going.
To wai zai, oh, kuna da zai tafi.
Okay, bye bye. My regards to Sheila.
Okay, bye. Okay, bye bye. Okay.
My regards to Sheila.
And the baby.
Baba, abin da ya kawo ni shine na zo ne in faɗa maka gaskiyar magana. Wato a matsayina na ɗa namiji akwai abin da zai iya faruwa wanda ba lallai ba ne in iya fitowa in ce zan faɗa saboda yadda za a kalle ni. A baya na ce ina ɗauke da ƙwayoyin masu karya garkuwar jiki ne ba don wani abu ne, kawai don saboda ina ƙoƙarin ne in lulluɓe abin da yake akwai. Wato na samu matsala ne wacce ba za ta iya bari na na yi rayuwar aure ba. Wannan dalilin ne ya sa Salma take ganin cewa na guje ta, ba na kusantar ta, wanda hakan ya sa har muka rabu. Wannan dalilin ne ya sa na yi ƙarya na ce ina ɗauke da ƙwayoyin cuta masu karya garkuwar jiki. Na yi haka ne saboda ita Salma hankalin ta ya kwanta. To cikin ikon Allah kuma yanzu na samu lafiya, shine nake so don Allah baba matata ta koma ɗakina kamar yadda muka faro zaman mu.
Kaga, kar ka mai da ni wani mara hankali mana. Eh? Yaya kai da kanka za ka zo ka gaya mun cewa kana da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, sannan kuma yanzu ka dawo ka ce mun wai baka da ita? A to gidan uwar ta tafi cutar?
Baba, wallahi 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 bani da ita. Wannan magana da na gaya maka ita ce gaskiyar magana.
Kaga Wali, ka ƙyale ni da abin da ma ya dame ni. Da Allah ka tafi ka bani guri. Tafi tafi da Allah. A to ba za ka tafi ba? To ni kaga tafiya ta.
Assalamu alaikum.
Ya alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, ya gida?
Gajiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi. Yau wasu. Kai kin ɓata lokaci baki fito ba.
Wallahi kuwa.
To dama turan da na ga kin wuce na dawo daga makaranta, na karɓi lambar wayarki na ce ina son ki.
Ka manta ka faɗa min kana da mata?
Gaskiya ne, mata ai ba ta hana wani abu tsakanina da ke. Wannan matar ta gida tun tana aji uku fa ta bar makaranta. Ya zan zauna da matar da ba ta da ilimi bayan yanzu kai ya riga ya waye?
Gaskiya ni ban da ra'ayin auren namiji mai mata.
Ba ki da ra'ayi?
Gaskiya.
To ai bara ki ji, in kika shigo ki za ki zama first lady. Ita za mu ajiye ta a gefe ne. Ai yanzu harka da masu ilimi ake yi.
Gaskiya sai dai ka bar lokaci zan je in yi shawara.
To Allah ya sa alheri ne. Kar ki damu.
To shikenan, na gode.
Yawwa.
Ka gaida gida.
Yawwa.
Wayyo Allah, na cuci kaina. Ina zaman zamana na cuci kaina. Na biye sharrin zuciya. Kai cuna.
Ya baki zuba har yanzu? Kowa tafi ya watse yanzu, kusan awa 2 kenan yanzu. Kowa tafi ya barki.
Jiran mama na ne ta zo ta ɗauke ni. Gashi ni ma na gaji, yunwa nake ji.
Sai ki jira a cikin aji, ki zauna ki jira har ta ƙaraso.
A'a, ba komai, zan tsaya a nan.
A'a, gaskiya nan doka ne. Ki ka ciki ki jira ko kuma ki fita waje, saboda gaskiya nan doka ne.
Da sharrin zuciya.
Zai mutu, zai mutu, zai mutu, zai mutu. Na tuba, na daina, na tuba, na tuba, na zai mutu. Kirjina, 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 zai mutu, zai
Baba, ya muna tafiya kawai za ku yi mana tsaki?
An yi tsakin.
Wait, ba da kai yake ba, da ni yake. Bakin ciki kawai suke saboda na fi su swags a makarantar nan, kuma na fi su yin gayi. A aji kuma na fi su ilimi.
Wannan gaskiya ne, big boy.
Mun ji kafi mu ilimin. Gwamma ni mama na bata watsa min baba na ruwan zafi ba.
A kai, haba.
Billahi lazi.
Dan girman Allah.
Zai fa iya zama yanzu fa.
Amma bata kyauta mai ba wallahi.
Ni zaka ciwa mutunci?
To me za ka yi?
Ni zaka ciwa mutunci?
Ka gane? Ka gane?
Kyale shi. Mu ga me zai
Ai tsautsayi ne, tsautsayi ne, bai wuce akan kowa ba. Tsautsayi bai wuce kan kowa ba.
Ko zan mu ci.
Wannan tsautsayin ba akan mu ba.
Yan hasada ne.
Ai rigima suka dinga yi da maman.
Allah ba shi lafiya.
Allah ya tashi ka huɗu.
Gaskiya bata kyauta mai ba.
San ba ga gingine yake bacci yanzu.
Kai Kuma wallahi dama dan kirifto ne gayan nan.
Ta kirta ma ruwan zafi a baya.
To da ruwan dan wake ta zuba mai, wallahi ba zai ƙara tashi. Gaskiya matan nan ba ta da kirki. Ka kai mamakin fa kishiya ce zai ƙara mata.
Ni ma dai haka nake ji.
Dole gayan nan idan ya ganka gaban shi ya dinga faɗuwa, ashe ka san wani abu.
A ba. Kusa kusa fa muke fa.
A yi gaskiya. A to mutum yana karama.
Sharif, are you ignoring me? We need our money. We have endured for so long. Listen to me. You are forcing me to do something that you forever regret having anything to do with our family.
Where is my late husband's money?
Which money are you talking about? Indebted to you? As how?
Stop feigning ignorance. You know exactly what I'm talking about. I need my money. This time, I am ready to die. I must collect what rightfully belongs to me. Me and my children have suffered enough. Look at your son's house. Please, I need our money.
Are you insane, Sarah? You keep saying that I should give you your late husband's money. Are you insane?
I am not insane, Chioma. Let me take you back, because it's like you've lost your sense of memory. Your husband, General Buba, and my husband did a legitimate business with some foreign investors. They made huge amounts of money as profits, and the money was paid into your husband's account. All efforts by my late husband to get his own share of the money proved abortive because your husband kept on telling him to give him more time so he will go to the bank and transfer his own amount of money.
Are you daring me? Okay, watch me.
Assalamu alaikum. Ina mai tabbatar muku yau rana ce ta masoya a wannan makarantar tamu.
Wanda duk wanda ba a zaɓa ba yau zai sha duka. To don haka tarihi ne a cikin wannan makaranta tamu mai albarka, dole kuma a dinga yi kowace shekara inda ta zagayo. Ko mai kika ce, Safina?
A haka ne, ina gaya muku da duk wanda ba a zaɓe shi a makarantar nan ba, wallahi zai ci duka. Don saboda yau ce ranar zaɓen masoya a cikin wannan makaranta.
Eh, ban da komai ban ga masoyi ba, Allah bani masoyina, Allah bani masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Mai ɗabi'a murja baba, kunya murja baba, ilimi murja baba, auren murja baba, mazari mazari.
Ban da komai ban ga masoyi ba, Allah bani masoyina, Allah bani masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Mai ɗabi'a murja baba, kunya murja baba, ilimi murja baba, auren murja baba, mazari mazari.
Ni dai ban ga masoyi ba, Allah sarki. Mai hidima da kirari sai ka ce algaitar sarki. Tun kawo ajiyar ƙauna na yi mafarki. Ruwan zuma zai ɗorewa, Allah sarki.
Mai ɗabi'a murja baba, kunya murja baba, ilimi murja baba, auren murja baba, mazari mazari. Murja baba diyar baba, Allah sarki. Murja baba diya mai tarbiyya, Allah sarki. Tarbiyyar ki nake marari domin Allah sarki. Da famin in yi dacewa don Allah sarki.
Banda komai ban ga masoyi ba, Allah bani masoyina, Allah bani masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Layya layya ah layya ah layya layya mahaulilo.
Layya layya ah layya ah layya layya mahaulilo.
Farin fure na daban sha'awa, tangaɗi na kunin dawa, zama na aure daban sha'awa, lada nake so mu same su.
Banda komai ban ga masoyi ba, Allah bani masoyina, Allah bani masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Lailai laila kanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere.
Lailai laila kanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rere. Wasa da ya mace ya kai sosai a rerere. Tafin hannun mu kai kake kaji sosai a rerere. Duk tsaro na kirki zai rasai a rerere. Shi na masu ji da karan kansu yau ka shafa.
Mai ɗabi'a murja baba, kunya murja baba, ilimi murja baba, auren murja baba, mazare mazare. Shanka koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko ga adakawan shan koko bana bayye.
Shan koko sai da sinasir ne, adakawan shan koko ga adakawan shan koko bana bayye.
Roko na kar da ki juya min, bana wasa haske na ya kiki dafa min. So maragin saburi na in zan yi fita, ni dai ina kuka ga talakawa na kuka bana bayye.
Banda komai ban ga masoyi ba, Allah bani masoyina, Allah bani masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Lale alalo lale, yau mun zama yan lele. Lale lale, yau na zama ɗan lele.
Lale alalo lale, yau mun zama yan lele. Lale lale, yau mun zama yan lele. Sauraron muradina, bana ƙauna, ƙyale ni buƙata na. In zan ƙauna sai na samu mai sona, a gare shi na ce lale.
Ɗabi'a murja baba, kunya murja baba, ilimi murja baba, auren murja baba, mazare mazare. Lale yi ƙauna ta samu Sauran bauta, lalle kuwa ki yi min marhaba zuwa walawa.
Lale iye, yanci ya samu babu sauran bauta, amma kuwa ba zan maka marhaba zuwa walawa ba. Banda komai ban ga masoyi ba, Allah ba ni masoyina, Allah ba ni masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Lajika ni lajika, lajika lajika ni lajika he.
Lajiga mi lajiga, lajiga lajiga mi lajiga he.
Zato kike da wasa ne, ko ko shirme ne, na ta yin hauka ne, a'a. Na yi gudu na taho, ƙauna ni na taho don ki ba ni.
Banda komai ban ga masoyi ba, Allah ba ni masoyina, Allah ba ni masoyina, kuka ban ga masoyi ba, mazari mazari.
Amsa min kirana, ya ki abar yabona, kar da kice nai katsalandan tashi kiɗan ba na ruwa.
Eh, mutum ya bambanta da dabba, ba a iya masa rayuwa.
In haka ne ya haɗa kalaman soyayya cikin natsuwa.
Yau ba zan iya ba, ba dan ba ni so ba. Zan yi zama da kai na mutunci, so kam san bai yiwuwa.
Mai ɗabi'a murja baba, kunya murja baba, ilimi murja baba, auren murja baba, mazari mazari.
Ya kaga wasa? Wasa ya kyau ko?
Ai yayi kyau. Kin san dama ina son ganin ki, Husna.
Dama ka ce kana son gani na.
Kanwata Zakiya bata baki sako na ba ne?
Mm, ta gaya mu.
Amma me kika ce mata?
To kai me ta ce maka na ce mata?
Ni bata faɗa min komai ba. Husna, ya kamata ki gane ni ba da wasa nake son ki ba. Burina idan mun gama makaranta auren ki zan yi.
To kai kuma daga fara zance sai magana aure?
Ai to ba wani abu ba ne. But Usman, do you love me?
Yes, I love you. Kai fa, kana so na?
Ina son ki mana. To shikenan, mu je wancan kantin ɗin ko?
Okay.
Biki mun kallon murmushi da ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Fatima, na ce miki na fito daga lectures zan zo mu yi magana. Baki ce komai ba.
To me zan ce?
Fatima, duk wasu abubuwa da kike yi na nuna alamun cewa kina so na, na yarda tabbas kina so na. Kuma ni ma ina son ki. Amma sai dai a halin yanzu ni ba zan iya soyayya ba saboda wani dalili da ya sa da na taso a gidanmu tsakanin mahaifina da mahaifiyata. Kuma ni yanzu karatu ne a gaba.
Baba, ya muna tafiya kawai za ku yi mana tsaki.
An yi tsakin.
Wait, ba da kai yake ba, da ni yake. Baƙin ciki kawai suke saboda na fi su swags a makarantar nan kuma na fi su yin gayi. A aji kuma na fi su ilimi.
Wannan gaskiya ne, Bibo.
Mun ji kafi mu ilimin. Gwamma ni mama na bata watsa min babana ruwan zafi ba.
A kai haba.
Billahi lazi.
Dan girman Allah.
Zai fa iya zama yanzu fa.
Amma bata kyauta mai ba wallahi Allah.
Ni za ka ciwa mutunci?
To me za ka yi?
Ni za ka ciwa mutunci?
Kyale shi.
Ka gane? Ka gane?
Kyale shi.
Amma ka san mata suna suka tara? I'm sure of if you're dating me, I promise I won't fail you on it.
So Fatima, a yanzu dai sai dai mu ba junan mu haƙuri cewa mu ci gaba da haƙuri, in Allah ya nufa za mu yi soyayya, za mu yi. I have to go back to my lectures later. I will see you. Bye bye.
Asabe, kin dai san me yasa na ɗauko ki ko? Na ɗaya saboda ki min aiki, na biyu ki kula min da ɗana Yakubu. Ba na son tashin hankali because I'm a very peaceful person. Kin dai ji abin da na faɗa miki, Asabe, ko?
Insha Allah duk abin da kika ce in yi shi zan yi.
A'a, wa nake gani? Ba Asaben gidan kulki ba ne wannan?
Ita ce nan, na san ta ba ta da mutunci ita da yayarta.
Kawai bai shi kawai malam.
Malam sauke mu.
Mun yi
mantuwa muka yi. Kai haƙuri, mun yi mantuwa kaji?
Eh?
Kai haƙuri, mantuwa muka yi malam.
Daga nan zuwa na za mu ɗauki kuɗin mu baka? Me kake nufi?
Macinin ubanku ne?
Na uban za a biya ba.
Ubanmu ba. Ubanmu kace? Ubanmu? Ubanmu? Ubanmu fa kace? Ubanmu? Ubanmu ka zaga?
Ba inda za.
Ubanmu fa kace?
Ƙarya kake.
Ubanmu. Ubanmu. Ubanmu fa kace?
Me take a gidanmu?
Wallahi da ni yanzu na shiryu, dama yayata ce take zuga ni.
Kin daina, kin shiryu. You need to be very careful. And she can't stay in this house.
No, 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 no. Please, this is my husband's house. I have the right to decide on who stays. Kina dai jin me suka ce ko?
Insha Allah zan yi ƙoƙari in yi duk abin da kika ce in yi.
Allah ya sa.
All right.
Insha Allah zan kiyaye.
Allah ya sa.
Yauwa abokina, ni ko ina so in tambaye ka. Wai shin ya maganan ka da Mide ne?
Mide ta haihu.
Mide ta haihu?
Mide ta haihu kuma yanzu haka ina so dama zan je gidansu. In je in same ta saboda ina so zan aure ta.
Baka da hankali ne? Ka aure ta? Baka san tana ɗauke da ƙwayoyin cutar HIV ba?
And so? HIV ai ba ƙarshen rayuwa ba ne ba. Ni ma kaina da ka gani ina da HIV.
Kana ɗauke da ƙwayoyin cutar HIV? To garin ya ka samu?
Mother to child transmission. Mide.
What are you doing here?
I didn't see you in school today. I was worried. I said, let me come and check you up if you are okay.
I'm not feeling too well. That's why.
But why didn't you go to the hospital?
I'm the only one in the house.
Where is your mother?
She's not always around. I'm the only one always in the house. Is it she doesn't care about me. She just leave the house, and most of the times when she's back, I'm already fast asleep. I'm always left in the house with just my driver and my house help. And my house help, she doesn't spend the night in the house. She just comes and go. So I'm literally just the only one in the house.
But why all this?
My mom is a businesswoman and she kind of places her business above every other thing. So it's more of her top priorities.
What of your father?
I don't know my dad. I don't have a father.
It's okay. It's okay. Sorry. Kuma mai HIV ai zai iya rayuwa in dai zai na shan magunguna yana bin kuma ka'idojin da likitoci suka sa mai.
Gaskiya abokina, wallahi har na tausaya maka.
Ah, ni ba abun tausayi ba ne ba. Don haka ni zan je in aure ta kuma mu zauna lafiya.
To,
Ni kam ya zancen ku da Safina Bello?
Kai. Abokina, yarinyar nan tana caza min kai, tana azabtar da ni. Gashi dai kamannin su ɗaya da Saudat, amma halayyarsu kwata-kwata ya bambanta. Wallahi wani lokaci idan ta caza min kai ko ta caɓa min wata magana, wallahi gaba ɗaya sai na ji na rasa me ke min daɗi a rayuwa. Kai, akwai ranar da ta caɓa min magana, wallahi da mashin na tafi makaranta, amma wallahi a daidaita na dawo, sannan na ƙara biyan transportation na koma na ɗauko mashin ita na dawo.
Wai kana nufin ka manta babur ɗin a makaranta ka fito ka hau adaidaita sahu ka tafi gida?
Saboda tashin hankali da ɓacin rai, wallahi mantawa da mashin ɗin ne a makaranta.
Kai, gaskiya to ya zami. Sai dai addu'a, ka san matan ne a haka suke. Sai dai mu ta addu'a Allah ya mana zaɓin da ya fi alkhairi.
Amin ya Allah.
Ina cikin labirari jiya ina Wallahi ban je ba.
Allah.
To me zan wani tsaya?
Sharp shooter.
Ai ni ban je ba jiya da Wallahi ban je ba.
Me yasa?
Ina cikin lab ina karatu.
Ba ni na ɗauka ka zo ai.
A ban je ba. Ina cikin lab ina karatu ai ni. Ina labirari ban je ba.
An yi abubuwa. An yi abubuwa.
Kuwa yanzu ba za ku daina wannan abin ba.
A NFA. Kai, ina fa kallon post ɗin wani ɗin gayan nan a start. NFA! Kai, gaskiya sai na yi following ɗin gayan nan. Yana saki update.
Sosai ina ga ma za ka yi nishaɗi sosai ina.
A dole in yi following ɗin shi.
Allah
Ya aka yi ne kawo na tsaya a kaina?
Me kuke cewa? Me NFA? Waye yake mun wannan kiran?
A to ka tsaya a kaina kana kallo na ko ni na faɗa?
To me ake nufi? Me ake nufi da NFA din?
Ka faɗa mai kawai.
Ina jin dai tsuntsaye ne suke magana a sama.
No future ambition.
Waye no future ambition? Ni ne no future ambition?
Ni dai kawai ma'ana
Wallahi kai ka gaya musu, kai ka gaya musu wannan.
Kai, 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 shi mana. Kai, shi mana. Kai,
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
Wallahi tallahi duk wanda ya kuma gaya min wannan sunan, wallahi sai dukiya ta yi amfani. Allah sai na saka yi mutum ko waye ko dan waye.
NFA.
Ka ba hankali ba, ka ba hankali ina gaya ma.
Gaskiya wannan abokin na
ka samu nan ƙwaya ta fara taɓa shi.
Wa yanzu bai daina shaye-shayen ba?
Na zai daina.
Ya daina zai zo yana duka na ne ba abin da na mai.
Gayan nan. Shi yasa
Dama na sani ma na ce ma ni na faɗa ma. Duk abin da zai yi ni ne na faɗa.
Ni ba ga shi ka jawo min ba ya dake ni.
Da Allah ƙyale shi, mutumin azumi fa ya jawo gayan nan. Zai manta da shi Allah wallahi. Shi zai ja mai azumi 60.
To ai ga Ramadan na zuwa zai hada da 30 ko 29.
Duk ya zuge da ƙyar wanda yake zama shi.
Kun gani mu da muka tsaya muka yi karatu mun ci jarabawa, wayanda ba su tsaya sun yi ba kuma ga su nan sun faɗi a exam suna kuka. Karatu yana da amfani, yana da kyau ku tsaya kuna karatu. Yawa. Wayyo Allah ya ce wasa ne ba faɗa ba.
Exactly, exactly.
Wasa ne ba faɗa ba.
Wasa ne ba faɗa ba.
Kin san dalilin da yasa na zo na same ki? A'a. Na zo ne in sanar da ke cewa ki daina bibiya ta da shari. Duk irin sharrin da ake kulla mu a cikin gidan nan babu abin da baya komawa kunne na. Kina cewa ni na hana ki haihuwa, ni ba ni na hana ki haihuwa ba. Ki tuntuɓi iyayenki, yawwa. Iyayenki su suka hana ki haihuwa ba ni ba. Don haka ki daina bibiya ta da sharri, na faɗa miki.
Badiya, wa ya gaya miki wannan magana?
Maƙociyarku, maƙociyar iyayenki ce ta sanar da ni. Babu abin da bata ji ba ta katanga. Ta ce insha Allah ba za ki haifi lafiya ba. Babanki na ne yana miki mugun alkaba'i.
A yanzu tunda amarya da ango sun zo, abokan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi wa amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Ku yi masa babban tafi, gashi nan shigowa.
Na gode. Ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishaɗi. Amarya da ango, bismillah ku taso. Ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu. Ango, bismillah taso, bismillah ango.
A'a, zan zo.
Ya ki tashi fa. Ku jira ni, bari same shi.
Bismillah bana ango.
Me yake faruwa ne?
Ya zaka ban kunya? Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa royal, sai aka je aka siyo wata, ita sunanta yar gamje gamje, aka saka su gwagwa garin gwaji ta burma ciki.
Masha Allah, ɗakin amarya yayi kyau sosai wallahi.
Wai ina in ɗaukan amarya ne? Ga amarya ta shirya, ana ta jiran su.
Anti, ga sunan da su ƙaraso yanzu.
To goggo, tunda sun kusa ƙarasuwa, me zai hana ki zauna ki huta? Kafin su ƙaraso.
Dama na gaji wallahi.
La! Goggo ta burma, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ta burma, ta burma. Ina zo. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan, wallahi.
Katifar da aka yi gidansa ta gamje gamje ce, ba Royal Foam bace, ta burma.
Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah, wallahi. Eh, ko a so katifar royal ko kuma billahi lazi ina nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka babu, ita ce wannan.
Yawwa, haba.
Duba ka gani.
Yayi.
Yaya, ka gani? Ka ganta.
A to ba matsala.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special, amarya. She is gorgeous, amarya. She is beautiful, amarya. She is lovely, amarya. A haye mata ku zo kallo, amarya ta shiga ɗakinta.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan.
I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwar mace babu taron suna.
Abin da ba mu yi ba ne gogo da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaban mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya Goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What? I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Abu ne mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi gidan, amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara, kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala, ki tumbatsa. Get out of my sight.
You saw what I did, it won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why you lying?
No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa ya zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you want. That's what you want. Good for nothing.
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi mun biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka ba shi ba baya ba.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo, tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yarda Allah Ubangiji ya ɗaure ina wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.